A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan channel namu ta Shawakat Computer domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa. Muna littafi na tara wanda mun yi darussa guda shida, wannan shine na bakwai. Za mu tashi a safa ƙarshen safa na 20 kenan, shine accelerometer. An accelerometer sensor is a device that measure the vibration or acceleration of motion of a structure. Shi wannan sensor da ake kiransa da suna accelerometer, shi ma wani na'ura ne wanda yake auna kaɗi ko girgiza, ko kuma wanda yake nuna juyawa ko motsi ko saurin wani abu a jikin wani abu. Kamar yadda kake kallo, kamar wayan hannu, idan muka aje shi vertical, za ka ga yana iya juyawa da kansa. Idan muka aje shi portrait, za ka ga shi zai juya da kansa. Sannan kuma akwai irin abubuwa na kamar abin nan ɗin alkibla, gano alkibla da sauransu. Za ka ga duk inda ka kaɗa shi gwargwadon, ko da yake wancan hanyarsa daban. Misali dai a wayan hannu kamar yadda kake gani, to wannan sensor accelerometer shi yake wannan aikin. Yana iya gano girgiza, ya auna duk karancinsa, duk inda ya karkata, ko da kaɗan ne, ko da kai ɗin baka iya gani da ido, baka iya ji a jiki, in dai girgiza ne na motsi ko wani abu, to accelerometer yana ganowa, sai a output ɗin ya ba da umarnin da aka sashi. Misalin sa ne gashi nan na waya na hannu kamar yadda kake gani a gabanka, ana kiransa accelerometer sensor. Wato a cikin wayan hannu akwai sensor kala daban-daban masu yawa. Idan muka zo gaba, insha Allah za mu gansu. Abu na gaba, sensor na gaba shine strain gauge sensor. Menene strain gauge sensor? Is a sensor that convert force, pressure, tension, weight, etc into a change in electrical resistance, which can then be measured. Shi strain gauge sensor yana iya gano dukkan wani ƙarfin wani abu, ko kuma na juyi, ko na ɗauri, ko nauyi, ko matsa na kowane irin abu. Zai gano, sai ya ji a jikinsa ko ya ɗauko ya detecting, sai ya juya shi zuwa ga electrical resistance, amma yadda shi zuwa juriya na electronic. Sannan kuma sai ya sake juya shi zuwa ga awu, ta yadda zai iya nuna ma abin a aikace ko kuma a bayyane, ta yadda ido zai iya kallo, jiki zai iya ji. In ba manta ba, yadda muka ce sensor abin da jiki baya ji, ido baya iya gani, kunne baya iya gano shi, a ma'ana irin kunnen dan adam, to sensor yana iya jinsa, sensor yana iya gano sa. To daga nan idan ya ji kaɗi misali, ko ya ji wani ƙarfi, ko ya ji wani pressure, ko ya ji wani ɗauri, ko ya ji nauyi, ko da kaɗan ne ya ƙaru, to shi wannan sensor zai iya ɗauka, sai ya mayar da shi resistance. Daga nan ya yi converting, ya mayar da shi readable, sai ya nuna maka abin a gaban ka aikace. Wannan kuma shi ne misalin a wannan sensor strain gauge. Gashi nan an sa a jikin wannan, kagan ya ji wani ƙarfi, ko an taɓa shi, ko an danna shi, ko ya ji wani nauyi, duka zai karanta ya nuna. Sai kuma an eddy current sensor. Shi kuma wani irin sensor ne? Is a non-contact sensor that produces magnetic field, which are used to measure the relative movement of a given object. If the sensor is fixed in place and the object is vibrating, that movement will register in the magnetic field. Capacitive displacement sensor work in a similar way, but with strong electric field instead of magnetic field. Alhamdulillah. Shi a eddy current sensor kuma shi wani sensor ne amma wanda ake kiransa non-contact sensor. Akwai contact sensor wanda idan ka je ka sa shi a jikin wani abu ne ko ka ɗaura shi tukun yake iya gano abin. Akwai kuma non-contact wanda kawai a nesa za ka ajiye shi, ko akwai Kusa da abu sai ya gano maka wannan abun. Wato yana fitar da electric magnetic field a jikinsa, gonan mayan ƙarfe, ta yadda zai amfani da wannan gonan mayan karfen sai ya auno ko ya gano wani abu, abin da yake motsi a kusa da shi ko yake wucewa, sai auna maka ci ya cire ya nuna maka abin da za ka iya gani da ido ko za ka karanta. Shi ba a sa shi a jikin wani abu. Idan aka ce non-contact sensor, wato kamar irin misali dukkan wani sensor da ba sai ka sa shi a jikin wannan ba. Misali kamar irin wutan laser da ake haska goshi, kamar irin temperature measurement sensor, irin wanda shi ma ba sai an sa wajen a jikin wani abu ba, ba sai an ɗaura ba, sai ya taɓa ba. Kawai a nesa za ka danna, idan ka aska sai ya fitar da wutansa na IR ɗin nan, sai ya aska a jikin abun, daga nan sai ya karanta maka abin da kake. To haka eddy current shi ma haka yake, kamar yadda kuke ganin fotonsa. Sai kuma wanda yake wannan shi ma kusan na sama ne, laser displacement sensor is a device that measures the distance between the sensor and an object by detecting the amount of displacement through a variety of elements and converting it into a distance. Shi kuma laser displacement sensor, wato wutar laser, kamar yadda muka faɗa, irin abin da ake haskawa na likitoci a goshin mutum sai gano zafin da yake jikin mutum. To baya amfani, shi ba non contact ne, ba za a ɗaura a jikin mutum ba, saɓani wanda muka faɗa na baya, a sa hamata, a sa a cikin matsi matsi, a sa a cikin hamata, a sa a ƙarƙashin harce. Akwai non contact wanda kawai yana amfani da wutan laser ne. Wannan laser in ya aska kawai zai reading ya gano abin, non contact ne. Haka irin mita na auna distance shi ma haka. Akwai wanda sai ka je ka aje mitan zaka ja sai ka je ya nuna ma. Akwai wanda kawai wutan laser ne, a nan zan tsaya kilomita 1 ko mita 1 da wani abu haka, sai in aska. Duk inda wannan wutan laser ya je ya taba wani bango ko ya taba jikin wani abu, to daga nan sai reflecting, sai ya karanto min, ya nuna min cewa nan mita kaza ne fa, ko kuma feet kaza ne, ko kilomita kaza ne. To shi laser displacement sensor, to ga working principle nashi kenan. Yana amfani da nisan da yake tsakanin sensor da wannan abin da kake so ka auna, sai ya gano wato nisan da yake tsakanin abu biyu din, sai ya juya shi zuwa ga electrical signal. Daga nan kuma sai ya juya shi zuwa abin da za ka iya gani ko ka karanta, sai ya ce ma feet kaza ne, ko distance ɗin nan ya ce ma mita kaza ne ko kilomita kaza ne. Ana kiransa laser displacement sensor. Abu na gaba, sensor na gaba, wanda gashi nan muna gani, kun ga wannan laser ne, wutar laser ne ya je ya taba jikin nan. Kun ga yadda yake reading a nan. Nan ma kun gani wannan wutar laser ne, kun ga ya je ya taba jikin wani abu sai ya maka reading. Nan ma kun ga wutar laser ne ya taba jikin nan sai ya ba da reading. Sai kuma gyroscope sensor is a contact sensor that measure angular velocity, which is how quickly something turns or rotate. They do this by using MEMS, microelectromagnetic abin nan mechanical system technology, which provide accurate measurement of how many degree an object rotate per second. Shi gyroscope sensor shi kuma contact sensor ne wanda zai taba jikin abu, shi ba non contact ba ne. Yana iya gane wato sauri na wani angle, wato yadda abu yake juyawa ko yadda ake abu yake wainawa, kamar irin mitan da kwanaki na nuna muku. Misali kana so ka gane speed na wato fanka ko wani propeller ko dai wani abu wanda yake juyawa a cikin second ɗaya, so nawa wannan abin yake juyawa, ko a cikin minti ɗaya so nawa yake juyawa. To shi wannan sensor ana amfani da shi don ya gano irin wannan ɗin, ko kuma wannan abin a digiri nawa yake, a digiri nawa which provide accurate measurement of how many degrees an object rotate per second. A cikin second ɗaya degree nawa ya juya. Kamar a cikin wayanmu shi ma akwai wannan sensor, ta yadda kana kada waya zai dinga ji waya, in yayi motsi kaɗan zai gano, sai ya faɗa ma cewa ga fa angle ɗin da wannan wayan yake, ga angle ɗin da ya juya. To sai ya gane wani irin umarni aka bashi, ko kuma circuit ɗin da yake jikinsa me yake so, in ya ji angle kaza me zai, in ya ji angle kaza me zai. In vibration monitoring, gyroscope aren't typically used on their own. Instead, they are used to supplement the data you had get from an accelerometer with orientation data. Shi gyroscope baya amfani shi kadai, asali ba amfani shi kadai a karan kansa, ana hada shi da wato accelerometer, ko kuma yana ɗaukan bayanansa, yana samun bayanansa a cikin accelerometer. Shi yasa a cikin waya akwai accelerometer, akwai gyroscope meter, to tare suke aikin su, tare suke tafiya, kamar yadda kake gani a nan, gyroscope sensor da kuma accelerometer. Shi kadai baya aikinsa, dole sai da menene? Taimakon accelerometer. Shi zai ɗauki bayanan sai ya tura masa. Idan muka zo foton waya za mu ga dukkansu. A sensor na gaba shine piezoelectric sensor. Is a device that uses the piezoelectric effect to measure changes in pressure, acceleration, temperature, strain, or force by converting them to an electrical change. The prefix piezo is Greek for press or squeeze. Wato sensor na gaba shine piezoelectric sensor. Shi kuma wani na'ura ne wanda yake amfani da wato piezoelectric effect saboda ya auna maka canji da ya samu a cikin ɗabi'a, ko na dannawa, ko na sauri, ko na yanayin duniya, ko na nauyi, ko ma na wani ƙarfi. Sai ya gano in dai abu ne kamar duka ko dannawa ko bugawa ko ƙara, duk sai ya ɗauka ya converting nasu zuwa ga electrical charge, sai ya mai da shi electrical, sai ya bayyana ma karatu. Sai the prefix piezo. Prefix shine abin da yake zuwa a farkon kalma. Wannan gaba na piezo din is Greek, wato kalma ne na Girkawa, for press, yana nufin dannawa, or squeeze, ko kuma ka matsa wani abu, ko in ce ka tura shi, ko kuma ka, me zan ce, ka tura shi, ko me zan ce, shine wannan dai kalmar yake nufi. To yawanci da yana amfani ne ta hanyar danniya. Danniyan ba wai sai da hannu ba. Misali, mu ɗauki buza irin wanda muke project da shi, kamar yadda kuke ganin foton su gashi nan, irin wannan buzan, menene yake sawa ya yi ƙara? A jikin dukkan wani mai ƙara zaka ga akwai irin wannan buzan, zaka gan shi kamar kwandala. To idan electrical signal in ya samu magana, misali yawa mu ɗauki mic, microphone, idan ka sa a baki kai magana, muka ce maganan mutum akwai vibration a ciki. Wannan ƙaran, wannan dukan in ya fita daga bakinka sai ya shiga cikin wannan piezoelectric din, kamar ya dake shi ko ya matsa shi, shi kuma sai cire ƙara, sai je jikin amplifier, sai girmama, sai cire magana. Haka a jikin abubuwa da yawa za ka ga shi wannan piezoelectric din shi ba abin nan ba ne, ba speaker ba ne kamar yadda ka san speaker. To amma kuma idan ya ji wani abu sai ba ka kara. To yana amfani da piezoelectric effect, kamar piezo, kamar misali abin aiwa cikin lighter na kunna wuta, irin na girki ɗin nan ko na kunna wutan wannan, zaka gan aka danna da hannu, lokacin da ka danna wani dutse zai juya, sai ya je danna wani abu, sai ya haɗu, sai ya kyarta, sai ya kunna maka wuta. To wannan duka ana kiran su abin da zai amfani da dannawa ko wani ƙarfi ko wani turawa, sai ya converting nashi zuwa ga electrical signal, sai ce ma ga abin da ake nufi. Buza kawai shine dai babban a wannan nasa, babban misalinsa. A nan kuma kamar yadda kake gani ga wannan abin aka danna shi ta sama, aka danna shi ta ƙasa, sai aka sa mar mita, igiyar mita ɗaya nan, ɗaya nan, ku duba yadda yake ba da reading. Kun gani, yana ba da reading. To wannan ma hakan da aka ɗauke shi ka buge sa da hannu ko ka danna shi ko ka yi wani abu, sai baka reading ta nan. Idan kuma ka zo ka sa mar electrical signal ta nan kuma, sai baka ƙara ta nan. Wannan shi ake cewa piezoelectric sensor. Abu na gaba, a microphone sensor. Shi ma microphone idan ka ɗauka, za ka ga yana amfani da wannan principle ɗin ne, ko yana amfani da piezoelectric effect ne. A microphone sensor, colloquially called a mic or wato a bracket kenan mic or mic, is a transducer that converts sound into an electrical signal. Microphones are used in many applications such as telephone, hearing aid, public address system for concert hall and public event, motion picture production, live and record audio engineering, sound recording, megaphone, radio and television broadcasting. Shi abin da ake kiransa sensor na microphone sensor, kawai mun san shi da mic ko microphone, to shi ma sensor ne. Asali wannan kalma na mic, zaka ga wani waje an rubuta MIC, mic, ko kuma MIKE, mic. Me yake nufi? Is a transducer. Shi transducer ne, shi ma wani nau'i na sensor that converts sound, yana juya murya into an electrical signal. Idan ka sa masa murya, yanzu wannan abin da nake recording ɗin nan da mic nake amfani, to kaga zai ɗauki murya na sai mayar da shi electrical signal, sai je ya tahalilin sa, sai fitar ma output din a magana ta yadda kunne zai ji. To ana amfani da shi, yana ɗaukan sound ne ya mayar da shi electrical signal. Sannan ya ce microphone are used in many application, kuma ana amfani da microphone a wajeje da yawa, yana da amfani da yawa, such as telephone. A jikin telephone namu akwai microphone. In ka ɗauki waya kana yi, inda wajen charging point naka nan, ko inda kake sa wayan caji, zaka ga akwai wani fuji ɗan ƙarami. To maganan ka da yake fita a bakin ka ɗin, wannan vibration ɗin wajen yake shiga. Shi yasa zaka ga lokacin da wajen ƙasa ya tattoshe ko ka daɗe baka gyara shi ba, sai ka ga muryan ka ɗin baya fita mai kyau ko baya ji mai kyau, ko kuma lokacin da ya samu matsala sai a je a canza maka shi. To akwai microphone a cikin telephone naka. Irin hearing aid, irin misali ni ina magana da Hausa, wani kuma yana so ya ji wannan karatun nawa, amma shi Chinanci yake ji, Indiyanci yake ji, Turanci yake ji, Larabci yake ji. Akwai hearing aid da ake sa wa kunne ya taimaka wa mutum ta wajen bayyana masa wannan abin da nake faɗa, shi kuma ya zo ya saurara. Ko kuma irin wanda ba su da kunnensu baya jin abu sosai, masu dogon kunne, su ma suna amfani da irin wayan nan don ya girmama musu ko ya ƙara musu ji. Ko kuma irin public address system for concert hall and public event, lokacin da aka je aka kama irin ko kamar wani waje hotel haka ko guest house haka, ana so a yi wani lecture ko wani taro, to dole mutane suna da yawa. To don haka dole sai an nemo mic, mai magana yana magana da mic a can, kuma akwai ko wired ko wireless speaker wanda zai dinga ɗaukan maganan yana kaiwa. Sannan motion picture production, lokacin da ake so a yi wani abu kamar na fim, zaka ga ko 'yan fim masu haɗa fim ko wani abu, zaka ga akwai mic. A lokacin da ake fim ɗin zaka ga ana ɓoye shi ta yadda kyamara baya nuna shi, zaka ga yana sama da mutum ko yana kusa da mutum, dole yana ɗaukan maganan, yana recording, yana cirewa mai kyau. Live and record audio, ko kuma ana so a yi wani sadarwa na audio nan a take wasu su ji, ko kuma wanda an yi recording a zuwa sake yadawa, duk ana amfani da microphone sensor. Ko kuma abin nan, ko kuma sound recording, lokacin da nake recording din murya kamar yadda nake yanzu, dole ina buƙatar mic. Sannan megaphone, irin abin kaɗe-kaɗe ɗin nan na da, manya-manyan nan, duk ko DJ sai ya riƙe microphone. Radio and television broadcasting, idan ka je ɓangaren da ake yada labaran talabijin ko na rediyo, dole mai labaran akwai mic a gabansa. In na TV ne, akwai a gabansa kafin ya yi amfani ya yada murya. To wannan duka ana amfani da microphone sensor. They are also used in computers and other electronic devices. Ana amfani da wannan sensor a jikin kwamfuta. Yanzu za ka ga a jikin kwamfuta akwai wani waje ɗan ƙarami, ko a gaban laptop in ka buɗe za ka ga wani waje ɗan ƙarami, to mic ne. Kana magana yana ɗaukan magananka. Such as mobile phone, a cikin wayan hannu ma akwai, kamar yadda muka faɗa. For recording sound, lokacin da za a yi recording na murya. Speech recognition, kamar irin wato a wayan hannu ma akwai, a kwamfuta ma akwai, kamar irin wanda suke da matsalan gani, ko kuma irin ko da baka da matsalan gani, ko keyboard ya samu matsala ko wani abu, za ka faɗi abu, ko kana so ka yi wani browsing, ko kana so ka yi searching, ba za ka iya rubuta ba, sai ka faɗi abin da bakinka. Misali, kana cewa "boy", idan ka faɗa daidai, pronunciation ya faɗa daidai, to sai ya ɗauka, sai ya rubuta ma "boy" a screen ɗin, ko kuma ya ce wannan fa yana nufin kaza ne, sai ya nuna maka. To duk ana amfani da microphone. In ba microphone ba zai yi ba. And other purposes, da kuma manufa da yawa, such as ultrasonic sensor. Ultrasonic sensor shi yana amfani da mic, or knock sensor, duka suna amfani da microphone. Vibration creates sound. Duk lokacin da aka samu vibration, girgizan wani abu, to wannan girgizan fa yana haifar da murya. And that sound is often beyond the range of human hearing. Yawanci lokaci kuma wannan vibration din da ake ji a lokacin girgizan wani abu, kunne baya iya ji. Yanzu misali, in na daki jikin wannan, wannan karan da yanzu an ji, amma in karan dan kaɗan ne sosai, kunne baya iya ji, amma sensor zai iya ganowa, zai ce fa an daki wani abu, akwai vibration a nan wajen, sai ya ɗauka. To shine microphone sensors, also called acoustic pressure sensor. Don haka ake kiran shi da wannan sunan acoustic pressure sensor, can provide some basic information on changes that may occur in high frequency vibration. Idan aka samu canji ɗan kaɗan a frequency mai yawa, ta yadda abin da ido ba zai iya nuna maka ba, kunne ba zai iya ji ba, to microphone zai iya ji. Vibration that equipment operators wouldn't normally be able to detect. A haka ba za ka iya ji ba, ba za ka iya ganewa ba, amma microphone zai gano, sai ya faɗa ma abin ko ya nuna maka. Microphone sensor have the benefit of being highly cost effective. Microphone sensor yana da amfani sosai, amma kuma sai dai kuma yana da farashi. Though the information they provide is fairly limited, sai dai abin da zai iya baka din ba yana da wato iyaka. Akwai abin da zai iya baka ko ya gano, akwai abin da ba zai iya ganowa ba. To kamar yadda kuke gani, kun ga microphone, kun ga wannan mechanical waves energy. Idan ka yi magana ko karan duniya, yana haifar da wannan mechanical wave energy din, sai ya zo, ko sound wave, sai ya zo ya shiga cikin microphone. Wannan kun ga transducer ko microphone, sai ya converting nashi zuwa ga electrical energy, sai ya fitar da shi haka, mic audio signal kenan, sai ya zo ya sa a jikin amplifier, kuma a sake analyzing nashi, sai a sake warware shi, a mayar da shi murya, sai a ba speaker, speaker kuma sai ya ba mu muji. Ga wannan kuma wani circuit ne da ake kiransa LM 393 sound sensor module, wanda shi ma za ka yi amfani da shi a matsayin kamar microphone. Kun ga nan kuma ga sunan kala daban-daban. To za mu tsaya nan. A darasi na gaba za mu tashi akan real time sensor. Real time sensor. Wannan darasin yana zuwa maka ne a Shaukar Kwamfuta. An baka yi subscribing ba, ka yi, ka yada, sannan ka jira karatunmu na gaba da za su iya zuwa insha Allah, musamman kuma na practical. Assalamu alaikum.